Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 17 na marubuciya Bili Esbari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Abinda duk Allah ya tsaro babu wani mai hana shi, sannan ita matar mutum kabarin shi. Yau misalin ƙarfe 2:30 na rana a masallacin Juma'a na unguwar Yarimawa ya cika da tarin dandazon mutane, 'yan kasuwa da malamai don shaida ɗaurin auren Malam Nuruddin Idris Aliyu, wato Malam Idris, da kuma amaryarsa Rashida Bashar mai takalma. Inda na hango Babba zauna a gefe, sai kuma Babba Usman tsaye a gefen shi yana gaggaisa da mutane cikin farin ciki. Yadin su boyan ɗinkin babbar riga sun yi matuƙar kyau, kai ka ce tagwaye ne, kowannen sai fara'a yake yi saboda tsammanin cikar burinsu. Haka baba da ƙannensa Malam Balaraba su ma sun sha manyan riguna kalar ruwan omo iri ɗaya, fuskokin su cike da annuri, suna yi wa baƙi masauki kafin isowar Nuruddin, wanda na hango tare da abokanansa sai kyalli yake cikin haɗaɗɗiyar shaddarsa milik. Suna tohowa shi ma ɗinkin babbar riga ne a jikinsa, ya matuƙar zauna masa haɗe da yi mishi kyau sosai, wanda ko ba a tambaya ba ka san cewa shine ango. Suna ƙarasowa aka nuna musu masaukin su can gefe da ke tsakanin iyayensa da na amarya. Limamin masallacin Juma'ar ya fara gabatar da sigar aure kamar yadda ya zo a musulunci, sannan aka gudanar da yarjejeniyar karɓa Nuruddin auren Rashida daga hannun iyayenta bisa sadaki 50,000 lakadan ba ajalan ba, yayin da iyayenta suka damƙa Nuruddin amanar aurenta ta hannun iyayensa bisa yarda da amincewar zai kula da cinta da shanta, suturarta da kuma lafiyarta. Sannan aka tofa addu'a. Wani murmushi babba ya saki haɗe da cewa alhamdulillahi, dama sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Ubangiji Allah ka amintar da waɗannan bayi naka bisa dukkanin alkhairai a wannan rana da dukkanin ranakun da za su biyo bayanta har iya ƙarshen rayuwarsu. Babba Usman da ke gefensa ya amsa mishi da amin yaya, yana dariya. Shi kuwa gogon naka ana gama ɗaurin aure lumshe idanuwansa yana jin wani irin farin ciki na ratsa dukkanin sassan jikinsa da kuma ruhinsa. Ya jima haka kafin ɗaya daga cikin abokanansa ya zungure suka bushe da dariya, suna yi mishi shegantaka kala-kala. A can gida kuwa Bebeji ga baki ɗaya unguwar mutanen arziki suna wajen ɗaurin auren, amma banda Baffa Ali. Da tun jiya da ya yi fushi akan magana da Baffa suka yi masa, ya sha alwashin ko ɗaurin auren ba zai je ba. Babu yanda Baffa Usman bai yi da shi ba, amma ya ce babu inda zai je tunda suka haɗe mishi kai, suka nuna mishi cewa shi ba wata tsiya ba ne a cikin su. Ganin lokaci na ƙurewa ya sa ya ajiye masa kayan da suka ɗinka su, su uku suka wuce cike da tsammanin cewa zai biyo su a baya. Amma ga mamakin sa har aka gama ɗaurin auren bai je ba, wanda hakan ma ya sake taɓa zuciyar Baffa sosai. Ganin cewa idan baya raye su kaɗai ne za su iya karɓa wa 'ya'yansa aure, amma a ce ya ƙi halatta auren ɗan nashi. A wannan karon ma sake danna damuwarsa ya saboda gudun haifarwa da ɗaya ɗan uwan nashi damuwa. Bilkisu ma sake zage damtse ta cike da farin ciki tamkar wani abu bai taɓa faruwa da su jiya ba. Ta yi abin da ya kamata. Duk wasu baƙi da suka zo kai tsaye yaya Hauwa aka ce musu su je wajen ƙirjin biki. Wato kin uwar ango Bilkisu dan ta tozarta ta. Amma ita hakan ko a jikinta, dan Baffa Usman ya bata isasshen kuɗi ta yi abinci. Ita da 'ya'yanta suka rima da suka zo. Ko da suka je yi wa Hauwa yaya Hauwa bayani da mata fatan alheri, ko kallon banza ba su ishe ta ba balle ta kula su. Haka suka jiyo ba tare da sun damu ba. Dan dama sai da Bilkisu ta ja musu kunne kafin su tafi. Babba Ali kuwa shi da matarsa bini bini sun su fito tsakar gida, ko kunyar mutane ba sa ji, su yada wa Bilkisu magana wadda yaya Hauwa duk ita ta koya musu, duk sun ɗauka. Kasancewar akwai 'yar tazara tsakanin garuruwan guda biyu, wato ƙauyen Yarimawa da kuma Bebeji, ya sa su Baffa suka roƙi alfarma a ba su amaryarsu su wuce da ita. Nan tuni suka zo da motocinsu guda biyar da za a ɗauki amarya. Ko kaɗan baba ba za su iya yi musu musu ba saboda tsananin girmama juna da suke yi. Na haka suka ce a ba su mintuna 20 za a fito da amaryar. Su Baffa na ta godiya tare da yaba wannan karamci nasu. Cike gidan yake da baƙi, 'yan uwa da abokan arziki na nesa da na kusa.
Duk sun zo taya Umma da Baba murna aurar da 'yarsu ɗaya tilo. Duk wanda ka kalla a wajen kasancewa cike yake da tsantsan farin ciki saboda yanda fuskokin su ke ɗauke da annuri. Ana ta gudanar da biki da shagali. Fuskar Baba cike da fara'a ya shiga cikin gidan, bakinsa ɗauke da sallama. Yana rabawa ta gefe saboda inda gidan ya cika makil da 'yan biki. Sai faman shiga yake yi, wasu na raha wasu suna fita. Duk inda ya bi sai faman gaishe shi ake, ana taya shi murna tare da Allah ya sanya alkhairi. Da ƙyar ya samu ya shiga ciki haɗe da nufar wani ɗaki da suke ajiye kayayyaki a ciki. Ya sa wata ‘yar uwarsa ta kira masa Umma da ke can tsakar gida ta sha adonta cikin wani haɗaɗɗen les wanda sai ka duba da kyau zaka iya gane ita ce. Ya jima zaune cikin ɗakin yana tunanin shi kenan yau zai rabu da ‘yar tasa tilo da yake ji har cikin ransa kafin Umma ta samu ta shigo ciki saboda bakin da ke ta shigowa tana kulawa da su. A jigace ta shigo cikin ɗakin tana faɗin, ai sai ku yi, babu wanda zan sake ɗebowa abinci. In za ku tashi ku je ku ɗebo da kanku ku tashi. Ai kuma ‘yar taku ce, ba ni kaɗai na haife ta ba. Balle ku bar ni da aiki. Na haka ni na gaji, ba zan ƙara muku wani abun ba. Shikenan kuma abun ba kara. Murmushi Baba ya ce, ya haba uwa amarya, irin wannan faɗa da kike yi haka, ke da wane ne ne? Ni da matan Balaraba mana. Su da ya dace a ce su ke karɓar baki suna kai musu abinci shine suka koma gefe kowace ta hakince sai ka ce tukwane suna kiran a kawo wance da wance abinci. Sun bari ni kaɗai ke hidimata sai kuma Farida yar wajen yaya Maryam. A'a to wannan magana ta fi ƙarfi na, tsakaninki ne da ƙannen naki, ba mai shiga tsakani. Ni da ma zancen kai amarya ne ya kawo ni. Kin ga gari ba guda ba. Kafin ya ƙarasa ta saurin cewa, to ai sai an yi sallar la'asar za a je ko? A'a, bayan Allah nan sun roki alfarma a ba su amaryar su wuce da ita. Dan ga baki ɗaya suka zo ɗaurin auren tare da motocin ɗaukar amarya. Dan haka ki shirya ta, insha Allah yanzu za su wuce da ita. Amma malam ba mu gama biki ba? Haba dan Allah, ya za su yi mana haka? Haba mamar Rashida, kada ki ce komai. Da yanzu da anjima duka ɗaya ne. Kuma shi irin wannan abun ai da al'ada ce ba addini, don haka ki yi haƙuri. Tunda har iyayensa maza suka yi magana tamkar sun turo bikon ne. A jiya a shiryo ta, ga mu nan muna jiran ta. Ni mata huɗu ba sai su wuce ko? Jiki ya sanya Umma ta bata tamkar wacce kwai ya facewa a ciki. Duk tsawon kwanakin nan bata taɓa ɗaukar cewa tabbas za ta rabu da 'yar tata ba sai yanzu. Cikin ƙarfin hali ta nufi ɗakin da Rashida ke ciki kwance tana kuka bayan an dawo da ita daga can wajen gidan da suke tare ita da ƙawayenta. ‘Ya'yan Malam Balaraba ƙannen mahaifinta su uku sun yi lallashi ya sun gaji sun ƙyale ta. Suna ganin Umma ta shigo duk suka miƙe suka fita. Daidai wajen kanta Umma ta je ta zauna tare da sa hannunta ta ɗago kanta. Cikin kuka ta faɗa jikinta tana shashsheka. Ko kaɗan Umma ba ta yi yunƙurin hana ta ba domin ita ma kanta kukan ne ya zo mata. Sai da suka yi mai isar sannan cikin muryar dattako Umma ta fara yi mata magana. Har lokacin tana jikinta. Rashida, kuka bai kamace ki ba domin wannan ranar ranar farin ciki ce a gare ki. Da kuma mu iyayenki da Allah ya ba mu ikon ganin mun sauke ɗaya daga cikin haƙƙoƙinki da ya ɗora mana. Kuma rana ce da kika daɗe kina jiran zuwanta. Na haka ki natsu ki saurari abin da zan faɗa miki a matsayina na mahaifiyarki. Share hawayenki. Goge hawayen da suka sake zo mata ta yi. Ta tallafo fuskarta ita ma tana kallon ta. Rashida, ina so ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da zan faɗa miki. Gidan aure da kike gani ba wajen zaunawa ka ce za ka huta ba ne, ko ka ce ka yi sa ne don kasuwanci. Waje ne na gaggawa domin neman lada da kuma aljannarki. Shi gidan miji waje ne da zaki jajirce wajen nuna a duniya nagartar gidanku da kuma ahalinki. Duk wata kima da darajarki a nan ne zaki tabbatar da ita ta hanyar nuna kamalarki ga ahalin da zaki riska ku zauna da su. Mijinki shine aljannarki kuma shine farin cikinki na duniya da lahira. Haƙuri da kike gani ginshiƙi ne na tabbatuwarki isasshiyar mace a wajen mijinki. Shi kuma ladabi da biyayya su ne za su zama miki tubalin da zai mai da ke ƙasaitacciyar mace a wajen mijinki. Girmama iyayensa abu ne da zai ƙara miki kwarjini da tarin soyayya a zuciyar mai gidanki. Kau da kai kuma da iya daddaɗan lafazi ga 'yan uwansa shi zai sa su so ki har su zauna da ke lafiya. Kwanciyar hankalinki da zaki ba wa mijinki ita kuma jigo ce ta yalwatuwar arzikinsa.
Kyautatawa da yin alkhairi ga mutane shi zai ja miki girmamawa ga manya da yaran da kike tare da su. Ki riƙe Allah, ki guji abin da ba naki ba. Ki yi wa mahaifiyarsa biyayya da kuma mahaifinsa. Shi zaman aure da kika gani haƙuri ake yi. Sannu sannu Allah zai miki sakayya. Duk da Rashida na cikin tsananin damuwa, hakan bai hana ta jin daddaɗin lafazin mahaifiyarta ba. Gabaki ɗaya zuciyarta da kuma kwakwalwarta sun gamsu da nasihohin da ta yi mata, kuma ta yi alkawarin za ta yi aiki da su komai rintsi komai wuya. Cikin shesheka kuka ta ce, amin ummata, zan kula da duk abubuwan da kika faɗa min. Kuma na miki alkawarin zamowa mai tsananin haƙuri da yi wa mijina biyayya, tamkar yadda na ga kina yi. Rungume ta umman ta yi mata murmushi haɗe da cewa, a'a Rashida, ba na so ki yanda kika ga ina yi, na fi so ki yi so fiye da yanda nake yi, kin ji ko? Cikin kuka ta ce, insha Allah ummata zan yi. Dan Allah ki yafe min duk wani abu da na yi miki ummata. Ina matuƙar jin kewar rabuwa da ke. Ta ƙara she maganar ta da ƙara nanike ta a jikinta. Rashida kenan. Wa ke maganar tafiya a nan bayan umman ki cike take da soyayya ki da kuma alfaharin samun ki? Ta yaya har za ki yi wani laifi? Komai ƙanƙantar sa a gare ta kuma har ya samu muhalli a cikin zuciyata, babu komai tsakanina da ke face tarin ɗimbin albarka da nake yi miki fata a wajen Allah. Cire ta ce daga jikinta sannan ta miƙe ta ci gaba da cewa, ki je ki shirya Rashida, mahaifinki na jiran ki a ɗakin ki. Tana gama faɗin haka ta tashi ta fice ta je wajen ƙanwarta Anti Marawiya ta yi mata magana a kunne. Tashi ce ta wuce ɗakin da Rashida take, ta sa ta ta shiga ban ɗaki ta yi wanka da ruwan turarruka masu kamshi, sannan ta sa ta tsuguna saman turaren wuta. Tana fitowa ta iska ta haɗa mata abubuwan gyara jiki. Ba ta wani haɗi ta yi na madara wanda ya sha kayan gyara ta shanye, sannan ta hau kintsa ta yadda ya kamata. Ba fi mintuna 20 ba sai gashi ta fito da ita cikin haɗaɗɗiyar shiga mai kyau da kuma ɗaukar hankali. Duk inda Rashida ta gota sai zuba kamshi take, fuskar ta lulluɓe. Daidai lokacin Malam Balarabe ya shigo cikin gidan yana faɗin a fito da amarya, an bar mutane suna jira. Ganin ta yasa ya shiru tare da nufar ɗakin da ɗan uwansa yake ciki, suna jira a can. A can Anti Marawiya ta nufa da ita suka shiga. Rashida kanta na ƙasa har lokacin tana zubar da ƙwalla. Sai da ta dukar da kanta a gaban sannan ita kuma ta juya ta bar ɗakin. Nasiha sosai suka yi mata sannan suka aika aka kira Umma, ita ma ta sake yi mata wata sama-sama. Rungume baba ce tana kuka mai tsumarai tare da roƙonsa gafara. Nan take shi ma ya ji kukan yana nema ya kubce mishi. Da sauri ya miƙe yana faɗin, na yafe miki Rashida, Allah ya miki albarka. Ya fice daga gidan yana goge hawayen da suka zubo masa. Wajen Umma ta nufa ta sake rungume ta tana kuka. Ita ma ta dafa kanta haɗe da cewa, ki tafi gidanki cikin amincin Allah da kuma yardarsa Rashida. Allah ya albarkaci rayuwarki ya kare ki da dukkan sharrin sheɗan da kuma ahalinsa. Tana gama faɗa ita ma ta juya tana hawaye. Anti Marawiya ce ta zo ta riƙe ta, sai kuma yaya Maryam, yaya su baba. Dama tuni an sanar da 'yan biki duk mai halin zuwa kai amarya ya gyara, yanzu za a kai ta. Ba sai an jima ba kamar yadda aka tanada. Kai tsaye aka fita da Rashida tana rera kuka, yayin da suna isa bakin gidan suka tarar da motar da aka tanada don amarya har an buɗe ana jiran isowarta. Anti Marawiya ce ta dukar da ita tana mai raɗa mata a kunna cewa ta shiga da bismillah da kuma addu'a a bakinta. Cikin zuciya ta dinga karantowa duk da kuwa kukan da take yana nema ya rinjayi zuciyar tata. Sannan su kuma sauran mutane suka shiga sauran motocin aka tayar. Dama mota biyar ce aka kawo ta kai amarya, sai motar su babba. Su kuma tuna ana fitowa da ita suka yi musabaha da Malam Balarabe da kuma baba haɗe da yin godiya suka wuce gaba. Sai da mota biyu ta shiga gaba bayan ta su babba, sannan wadda Rashida ke ciki ta bi bayan su, sannan biyun suka bi bayan ta su ma. Wani irin kuka mai tsumarai Rashida ke tana nazarin kalmar da a koda yaushe take ɗauka mai sauƙi wajen furtawa, watan aure nake so, wacce ga baki ɗaya bata nutsu ba wajen farin cikin samun muradinta da kuma auren. Amma ga shi rabuwa da iyayenta ya zama mata wani babban tashin hankali. Kafin su isa garin Bebeji lokacin har an fara kiran sallar magariba. Amma ƙofar gidan cike yake da yara suna ihu ga amarya ba zai ga amarya ga amarya, wanda ba zai bari ka ji sautin kiran da ake yi ba. Motar ce Ta tsaya cikin natsuwa, gabanta ya ƙara faɗuwa. Saurin faɗawa jikin Anti Marawiya ce tana kuka. A'a Rashida, wai kukan nan naki ba zai ƙare ba ne? Ya kamata ki yi haƙuri haka, domin duk wata 'ya mace da ke gidan mijinta sai da ta fuskanci haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.